Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Mustapha kai tsaye ɗakin Ammi ya shiga, yayi sa'a kuwa tana gida. Lokacin tana tsaye jikin firij za ta ɗauko ruwa, ta ji an rungume ta ta baya. Bata zaci Al-Mustapha ba ne, duk zatanta Shahid ne, ta san shi ne mai mata haka. Shahid, Allah ya nuna min ran da zaka girma, ka daina min wannan rungumar. Jin an sake kankame ta ba a yi magana ba, ga wani kamshin turare daban da take ji, yasa ta san ba Shahid ba ne. Ahmadu, sake ni, kar ka saka na faɗi. Ammi, kin manta da ni, Allah ya sa ma baki cire ni a cikin jerin yaranki ba. Ammi gorar ruwan ta sake ya faɗa a ƙasa, ta yi saurin janye hannunta daga jikinta. Ta juyo tana kallon Mustapha, mai babban suna, sai da ka baro ƙasar nan ka dawo ko? Ammi, na gama fa, baki farin ciki da dawowa ta ba ko? Na sani, na san za a yi haka. Duba da tarin laifukan da na aikata, na yi farin ciki sosai yayansu, na kuma gode wa Allah da ya dawo min da kai lafiya. Ina matar taka? Ba ta fuska Mustapha yayi ya juya zai fita. Ammi ta riƙe hannunsa. Ammi, ba matata bace, sakin ta zan yi. Kar ka soma Mustapha, ban amince ka saki Sumayya ba. Ka ci gaba da zama da ita, sannan ka zage wajen addu'o'i da askar. Ammi, ba zan iya zama da ita ba. Ammi, Aimana ta gama school ko? Mu bar maganar Aimana, je ka yi wanka, ka zo ka ci abinci, ma yi magana daga baya. Mustapha jiki a sanye ya fita daga gidan zuwa gidansa. Gidan ya yi ƙura sosai, dole ya dawo gidansu ɗakin Ahmad ya yi wanka ya shirya. Ya sa Surayya ita da Shahid suka gyara masa gidan. Kafin ya gama wanka, Ammi ta haɗa masa abinci. Ya zauna ya ci abincin nan sosai saboda ya yi kewar abincin gida Najeriya. Yana gama cin abincin ya yi hamdala yana kallon Ammi. Ammi, me maganar Aima? So nake na je na ganta na wanke kaina. Mustapha, Ammi ta kira sunansa tana kallonsa. Ka yi haƙuri, ba zan munafunce ka ba. Aimana ta samu wani, aurenta ma kwanaki suka rage. Da sauri ya miƙe tsaye yana kallon Ammi, ya kasa cewa komai. Tsayawa kawai yayi kan Ammi baki buɗe, so yake yayi magana amma ya kasa saboda wani abu da ya tokare masa maƙoshi. Ya koma ya zauna saman kujera ya kifa kansa a saman tebur. Wani irin bugu zuciyarsa ke yi, hatta Ammi da ke zaune kusa da shi tana jin bugun zuciyar tasa. Jin shiru tsawon mintuna Mustapha bai motsa ba, ya sa Ammi ta ɗora hannunta a kansa. Ɗagowa yayi ya kalli Ammi, idanunsa sun yi ja sosai kamar garwashi. Ammi hankalinta ya tashi sosai, ta sani, ta san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Ta san tsananin sanda Almustapha ke wa Aimana. Almustapha, ka yi haƙuri ka ji, ka ɗau abin nan a matsayin ƙaddara, sannan ka sa a ranka dama can Aimana ba matarka ba ce. Ammi, ƙaddara fa, ƙaddara kika ce. Sai in tsaya ina raye a duniya ina numfashi wani can wawa ya aure Aimana? Allah kar ya sa na ga wannan rana, da wani ya aure Aimana ina raye, gara na mutu na bar duniya. Ammi, wannan ƙaddarar ta yi min nauyi, ba zan iya ɗauka ba. Ammi, gaya min wacce addu'a ake yi mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ran mutum. Ammi ta miƙe tsaye tare da kama hannun Mustapha, ganin yadda jikinsa ya fara rawa. Kalaman da ke fitowa daga bakinsa kaɗai sun tabbatar mata da Mustapha baya cikin hayyacinsa. Bedroom ɗinta ta kai shi ta zaunar da shi gefen gadonta ta ce, Mustapha, kwanta ka yi barci kaji, idan ka tashi zaka ji sauƙi a zuciyarka. Ammi, barci ba zai iya ɗauka ta a wannan yanayin ba. Ba ni aron mukullin motar ki na je wajen Aimana. Mustapha, ba zan bari ka fita a wannan yanayin ba, ka kwanta na ce. Ba zai iya musu da Ammi ba, haka yasa ya kwantar da kansa a saman filo. Ka yi ta faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, zuciyarka za ta yi sanyi. Ya jima a kwancen yana ambatan hasbunallahu kamar yadda Ammi ta faɗa har ya ji salama a zuciyarsa. Ammi tana can kicin ya lallaɓa ya fice daga gidan. Aimana a shirye ta fito daga cikin ɗakinta, gidan shiru babu kowa, kowa ya wuce wajen aikinsa, ita kaɗai ya rage a gidan, ita ma yau dan ba za ta fita da wuri ba. Tana fitowa compound ta ga shigowar motar Ammi, fasa ƙarasawa wajen motar tata ta yi, ta nufi motar Ammi. Motar Ammi tintace da ita, na waje baya ganin na ciki, amma na ciki yana iya ganin na waje. Buɗe murfin motar Aimana ta yi cike da ɗokin ganin Ammi, kasancewar sun jima ba su haɗu ba. Ammi, welcome. Da sauri Aimana ta yi baya tare da dafe ƙirjinta. Tsaye ta yi tana kallon Musti da ke jingine jikin motar yana aika mata da zazzafan kallon soyayya wanda ya kusa tarwatsa zuciyarta. Tabbas ya sani ba ta jure irin wannan kallon ko a can baya, bare kuma yanzu. Juyawa ta yi za ta bar wajen, da sauri ya kira sunanta. Aima, cak ta tsaya ta kasa tafiya na ɗan sakanni, can kuma ta ci gaba tafiya da sauri ta nufi motarta. Ta sa makulle za ta buɗe motar, Almustapha ya ɗora hannunsa saman nata ya zare ki ɗin daga jikin murfin motar, ya zura shi a aljihunsa, ya harɗe hannayensa a ƙirji, yana kafe Aiman da limsassun idanunsa masu kama da mai jin barci.
Aimana kasa jurewa kallon nasa ta yi, hakan yasa ta yi ƙasa da idanunta, gabanta na ci gaba da dukan uku uku. Aima, na sani ni mai laifi ne a wajenki, ki yi haƙuri ki yafe min kin ji, ba da sani na hakan ta faru ba. Ka yi min shiru ka ƙyale na Almustafa, ka bar nan wajen, ba na son ka, ba na ƙaunar ganin ka. Aimana ta faɗa tana rushewa da kuka. Aima, please stop crying. Kukanki kin sani yana taɓa min zuciya. Ki yi shiru mu yi magana ta fahimta. Na fahimce ka? Wa zan fahimta? Kai a can baya mai yasa ka tafi ka bar ni da ciwo a zuciyata? Sai yanzu ne zaka dawo ka ce na fahimce ka? Musti, na riga da na wuce level ɗinka. Ka je can ka zauna tare da masoyiyarka wacce ka guji kowa saboda ita. Aima, komai zan faɗa miki ba za ki gane ba. Ki bani dama a karo na biyu a zuciyarki. Zuciyata a yanzu babu kai a cikinta. Abbas ne a ciki, shine mai mulkin zuciyata. Dan Allah in dai zancen soyayya ne ya kawo ka ka bar gurin nan. Ba zan bari ba Aima, ya zama dole ki tsaya mu yi magana. Ashe dama har akwai wanda zuciyarki za ta so bayan ni? Ka sa a zuciyarka ban taɓa soyayya da kai ba. Lokacin da na so ka, ban san zaƙi da ɗacin so ba. Ka sani a yanzu bana son ka, bana son ka, bana son ka. Na faɗa bana ƙaunar ka. Ta ci gaba da kuka tare da kwasa da gudu ta shige falo ta rufe ƙofar. Da sauri ya bi bayanta kafin ya kai har ta sanya wa ƙofar ki. Da ƙarfi yake buga ƙofar yana faɗin, Aima, Aima, please ki buɗe ƙofar nan. Ba zan buɗe ba. Ka fita ka bar mana gida, mugu, macuci, mayaudari, azzalimi. Aimana ta dafe ƙirjinta da take ji yana wani irin bugawa da sauri da sauri. Me yasa ka dawo yanzu? Me yasa zaka shigo rayuwata a yanzu? Abbas, ka zo ka ɗauke ni na daina ganin sa. Haka ta yi ta surutai bayan ta kulle ƙofar, tana jiyo shi yana roƙonta amma ta kasa cewa komai. Kuka take yi sosai na tausayin kanta. Abbas yau kwanansa 3 kenan a cikin jeji. Sun fafata da 'yan ta'adda sosai, an kashe wasu da yawa a cikinsu, yayin da wasu suka ji mugun raunuka. Abbas yana cikin waɗanda suka ji rauni sosai a hannunsa. Hakan yasa suna dawowa barak aka yi asibiti da su. Ya kira wayar Aimana ta fa ƙirga amma ba ta shiga. Hakan ba ƙaramin tada masa hankali yayi ba. Ko raunin hannunsa bai ɗaga masa hankali ba kamar rashin shigar wayar Aimana. Anti Ummi ya kira, ita ta tura masa lambar Mas'ud. Shi ma yinin ranar yana ta kiran lambar tana shiga amma ba a yin fikin. Kallon matashin sojan da ke tsaye kusa da shi ya ce, Joseph, ɗauko motata a gida ka kai ni Kano. Amma oga, Kano yanzu dare yayi fa, kafin mu isa 12 dare za ta yi. Umarni na baka, ba cewa ne ka bani shawara ba. Abbas hannunsa nannaɗe da bandeji ya shiga mota. Joseph ke jan motar sai guda ɗaya cike da sojoji da za su yi rakiya zuwa Kano. Kamar yadda Joseph ya faɗa kuwa, ba su shiga Kano ba sai ƙarfe 12:25 na dare. Hotel suka kama, Abbas yana ɗaki ɗaya tare da Joseph da ke kula da shi. Daren ranar idan Abbas bai ga barci ba, hankalinsa a tashe yake ta tunani me ya samu wayar Aimana. Kafin 7 na safe ya gama shiri, ya tashi Joseph da ke barci, yana gaya masa ya tashi za su fita. Sa, zan iya yin wanka? Ka san za ka yi wankan ka kwanta kana barci? Tashi mu tafi, ba ni da lokaci. Idan mun dawo sai ka yi wankan kafin mu wuce Jigawa. Joseph haka ya tashi suka wuce. Karfe 8 na safe a ƙofar gidansa Aimana ta yi wa Abbas. Mai gadi ya sa ya yi masa sallama da Aimana. Lokacin Aimana fitowarta kenan daga ɗakin barcinta, saƙon Baba Sunusi ya iske ta tana da baƙo a waje. Daga farko cewa ta yi ba za ta fita ba, a zatanta Mustapha ne, sai Baba Sunusi ya ce mata Abbas ne. Cike da ɗoki ta shiga ɗakin ma ta faɗa mata Abbas ya waje yana kiranta. Aimana, da sassafen nan? Kar ki fita, ki ce wa Mus'ab ya shigo da shi falon baƙi. Aimana ta faɗa wa Mus'ab ya fita ya shigo da shi. Aimana kicin ta shiga tana gaya wa Haule mai aikin su a dafa mata shayi da kayan ƙamshi, a soya plantain da Irish potato. Ta fice zuwa falon baƙi. Joseph ta hanga tsaye a ƙofar ɗakin ta ƙarasa. Joseph ya ƙame tare da sara mata. Good morning, madam. Morning, ya kake, ya aiki? Bata jira amsarsa ba ta yi ta shige cikin ɗakin saboda ta ɗaukantu ta ga masoyinta abincin ruhinta. Cak ta ja ta tsaya tana kafe shi da idanunta wanda shi ma ita yake kallo. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi ta ɗora hannunta saman hannunsa mai ciwo. Idanunta na zubar da ƙwalla ta ce, Kalbi, menene ya samu hannunka? Ina wayarki? Murmushi ta yi, ta yi saurin tashi ta koma saman kujera ta zauna tana sake kafe shi da kallo. Ita gaba ɗaya ma ta manta da wata waya tun shekaran jiya da ta kashe wayar saboda masifar nacin kiran Almustapha. Ki bani amsa ta Hayati. Aimana turo baki ta yi gaba tare da kauda kanta daga kallonsa. Ni na fara tambayar ka fa Kalbi, me ya samu hannunka? Harbi ne, ba wani babban ciwo ba. Wayata ta samu matsala ta ɗauke gaba ɗaya. Ya Mansur ya ce zai turo min da wata. Shiru Abbas yayi yana kallonta. Yanayin da ta yi magana kawai ya ji jikinsa ya bashi ba gaskiya ta faɗa masa ba. Hakan yasa ya ce, Mus'ab baya nan ne? In har wayar ki lalacewa ta yi, na san ba zai taɓa bani yinin ranar ta wuce ba tare da ya canza miki ba. To ƙarya nake yi kenan? Aimana ta faɗa da damuwa a fuskarta ganin ya gano ta. Ni na isa na ce Hayati ta yi ƙarya, kawai dai ban karɓi maganar ba ne. Ka ci abinci?
Aimana ta waske da amsa tambayar. Ban ci ba, ba ma na jin yunwar. Idanuna kawai so suke su ga sarauniyata mai mulkin zuciyata. Miƙewa Aimana ta yi tana faɗin, "Ina zuwa." Ta fice daga ɗakin, ya bi ta da kallo. Yana jin wani irin yanayi na daban na shigarsa. Saurin rintse idanunsa ya yi tare da kwantar da kansa saman kujera. Zuciyarsa na bugawa da matsanancin soyayyar Aimana. Kicin Aimana ta koma ta taya Haule suka gama shirya komai, ta sa Haule ta kai wa Abbas, ita kuma ta koma ciki wajen ma. Abbas godiya yayi wa Haule, ya umarce ta da ta ɗibar wa Joseph ta bashi ya koma mota yayi breakfast. Kusan minti 10 sannan ta koma ɗakin, har lokacin bai ci komai ba daga cikin tarin abubuwan da aka aje masa. Kansa na kwance saman kujera ta shiga ɗakin, buɗe idanunsa ya kalle ta sau ɗaya ya maida idanunsa ya rufe. "Kalbi, baka ci ba wai?" "Ba zan iya ci ba, ko zaki bani a baki? Hannun dama na ke da ciwo." Gaban tebul ɗin ta je ta haɗa masa shayi mai kauri a mug. Ta zuba Irish da plantain a plate, ta koma kusa da shi, a hankali take bashi yana karɓa, sai wani narke mata yake yi kamar wani ƙaramin yaro. Bai ci da yawa ba ya ce, "Hayati, na ƙoshi." Hararinsa ta yi ta ɓata fuska. "In Kalbi, baka ƙoshi ba, kalli fa kaɗan ka ci." "Allah na ƙoshi Hayati, rabon da na ci abinci da yawa irin haka tun kafin na haɗu da ke. Daga sanda kika shiga zuciyata, na kasa sakewa na ci abinci da yawa. Kullum fargaba nake yi da tsoron kar wani ya zo ya yi min ƙwace. Ba zan iya wani sakewa na ci abinci sosai ba, sai ran da aka miƙa min ke gidana. Daga ranar ina ga abinci sai kin rinka ƙwacewa." Sosai Aimana ta yi dariya kafin ta ce, "Naji, to yanzu shanye wannan tea ɗin." Ta faɗa tana mai ɗora mug ɗin akan labbansa. Baki ya buɗe tana bashi a hankali har ya shanye gaba ɗaya. Sun jima suna hira kamar ba za su rabu ba kafin ya tafi. Bayan ya je sun gaisa da ma. Ammi ce ta kalli Almustapha da ke lulluɓe cikin bargo, sai rawar sanyi yake yi, ta ce, "Don Allah mai babban suna, ka tashi ka sha shayin nan kaji, sai lallashin ka nake yi kamar wani ƙaramin yaro. Rabon da ka ci wani abu fa tun jiya da safe." "Ammi, ki yi min addu'a, mutuwa zan yi. Aimana ta guje ni, ta manta da ni, ba ta son gani na." "Almustapha, ka kiyaye ni, kai wani irin mutum ne mai taurin kai da rashin jin magana? Sau nawa nake gaya maka ka fitar da Aimana a ranka, ƙananan mutane kake so mu zama ne?" Mustapha ya limshe idanunsa tare da buɗe su akan fuskar Ammi, ya riƙo hannunta ya ɗora a ƙirjinsa. "Ammi, taɓa ƙirji na fa ki ji yadda take bugawa. Na tabbata son Aimana shine zai yi ajalina." Ammi ta zauna gefen gado ta rintse idanuwanta tare da saurin ɗauke hannunta daga ƙirjin Mustapha ta yi shiru. Ahmad da ke tsaye a ɗakin shi ma zama ya yi kusa da Mustapha yana kallon sa cike da tausayawa. Amarya kuwa gaba ɗaya abin duniya ya dame ta, ganin yau kwana 2 kenan Sumayya na gidan, Mustapha bai ce musu komai ba. Kullum cikin zulumi take yi da fargabar kar ya kawo musu takardar saki. "Mama, idan kika saka min wayata ne?" Murjana ke faɗa tana tsaye kan amarya. "Ban sani ba, shegiya yar banza." "Amarya, ki daina zagi na mana, kar na rama wata rana ki ji haushi. Ni ki bani wayata, Mas'ud ne ba zan daina waya da shi ba, saboda shi zuciyata ke so kuma zan aura. Shi ne yayi min alƙawarin in dai na tone komai zai aure ni." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murjana, daman saboda Mas'ud ne kika tona mana asiri?" Amarya ta shaƙi wuyan Murjana tana ƙoƙarin kashe ta. Da sauri Sumayya ta shiga tsakaninsu, ta ɓamɓare Murjana daga jikin amarya da ƙyar, wacce tuni ta fara fitar da numfashi. "Allah ya isa tsakanina da ke, Ubangiji ya kwashe miki albarka, kuma yanda kika yi sanadin asirin mu ya tonu, ke ma ba za ki taɓa samun Mas'ud ɗin ba, ko zan yi tsirara ba zan taɓa bari ki auri wannan munafikin ba. Kar ki bari mana, ba dai shiga bokaye ba ne, ni ma zan bi mu zuba ni da ke, sai na sake tarwatsa komai wallahi, sai na faɗa wa Abba har zuwa kike wajen boka kina kwana da shi, mazinaciya kawai." Murjana ta faɗa tana haki. Sumayya hannu ta saka ta ɗauke fuskar Murjana da mari, ta ce, "Baki da hankali ne Murja, uwar tamu kike kira mazinaciya, a gidan ubanki ta yi zinar, gidan ubanki dai, kar ki sake zage na, don wallahi tsab zan iya ramawa." Fuwu Murja ta ja mayafinta da ke ajiye akan hannun kujera ta fice daga gidan gaba ɗaya. Amarya ma mayafinta ta ɗauka ta fice daga gidan, aka bar Sumayya ita kaɗai a ɗaki. Karan farko kenan da Sumayya ta ji ɗakin yayi mata kunci, ta fito tsakar gida sai kawai ta tsinci kanta da shiga ɗakin Ammi. Ta bi ɗakin da kallo, karan farko kenan da ta taɓa shigowa ɓangaren Ammi. Babban falo ne tangame mai wanda ya sha manyan royal chairs, daga can gefe kuma babban dining ne. Sai wasu set na kujeru a can gefen dama na ɗakin. Ƙofofi biyu ne manne a bangon ɗakin daga kudu, alamar ɗakuna ne, sai ƙofa ɗaya daga ɓangaren yamma, nan ma da alama ɗaki ne. Sau biyu tana sallama, a na uku ne ta ga an buɗe ɗaya daga cikin ƙofofi biyun da ke jere da juna. Ammi ce ta fito da murmushi a fuskar ta ce, "Sumayya, sannu da zuwa, kin biyo mijinki ko?" Sumayya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana murmushi, ta tsugunna har ƙasa ta gaida Ammi. "Tashi tashi Sumayya, zo na shiga da ke, yana ɗakin Ahmad baya jin daɗi. Shi yasa ma ban ce ki koma gidanki ba." Ɗakin da ta fito suka koma ciki.
Inda ta hangi Mustapha kwance yana barci. Kin gama ashe yayi barci. Ya gaya min ya ce wai ki zauna sai ya neme ki ko ki shirya yau ki shiga gidanki ki zauna. Shi ma yana tashi zan tattara sa ya bar min gida. Ku je can ku yi ta zaman haƙuri. Sumayya murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Duk kuwa da wani daɗi ne ya ziyarci zuciyarta, amma bata jima sosai ba ta koma sashen amarya. Ta tattara nata ya nata ta koma gidanta. Yau tun safe Abbas ya kira Aimana, yana hanyar dawa daga Jigawa. Zai zo su gaisa, a hanya yake zai koma Abuja. Kuskus ta dafa masa wanda ya ji kayan lambu da zallar tsokar namansa, sai jus na kwakwa da ta haɗa masa wanda ya sanyi sosai. Komai ta kai falon Daɗi inda yake saukar baƙinsa ta ajiye, sanin ta shiga wanka. Sosai ta yi kwalliya, ta haɗe cikin wani ƙayataccen leshi. Ɗinkin ya bi jikinta sosai, kamar a jikinta telan ya haɗa kayan. Babban mayafi ta sanya. Lokacin da ya kira ta a waya ya ce gashi a waje. To ka shigo mana, ta faɗa a shagwaɓe. Mm, ki zo dai ki shigo da ni. Kashe wayan ta yi ta gaya wa ma Abbas ya zo. Tana fita compound yana shigowa gidan. Tsayawa ta yi caka inda take har ya ƙaraso wajen. Barka da rana sarauniya ta. Barka dai sarki mai mulkin zuciyar sarauniya. Dariya suka yi a lokaci ɗaya suna kafe junansu da kallo. Sun jima suna kallon juna irin kallon nan da Bahaushe ke kira da kallon ƙuda. Aimana ita ta fara janye idanuwanta ta yi gaba tana faɗin ka shigo ku gaisa da ma. Bayan ta ya bi suka gaisa da ma, sannan Aimana ta yi masa jagora zuwa falon bakin Daɗi. Abincin ta zuba masa ya ƙi ci, wai dole sai ta bashi da kanta. Ta ce Allah kalbi ba zan baka ba. Wancan karan ma saboda hannunka na baka. Yanzu kuwa alhamdulillah hannu ya warke. Ka riga da ka san haramcin hakan. Hannu ya saka ya ɗauki cokalin ya fara cin kuskus ɗin bayan ya yi bismillah. Sai santi yake mata tare da zuba mata surutu har ya cinye bai sani ba. Sai da ya kai spoon bakinsa ya ji babu komai, ya kalli plate ɗin gabansa. A tare suka kwashe da dariya. Sun jima suna hira kafin ya miƙe zai tafi, ta yi masa rakiya har waje inda ya faka motarsa. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta faka a kusa da ta Abbas ɗin. Mamallakin motar ya fito, gaban Aimana ne ya faɗi, ta kafe wanda ya fito daga motar da kallo. Ganin yadda ya wani rame, Abbas da ke magana ya lura hankalin Aimana baya gare shi, ya kalli inda take kallo, da sauri ya dawo da ganinsa ga Aimana. Ya ga dai har sannan gayan take kallo. Gyaran murya Abbas ya yi wanda ya sa Aimana saurin juyowa. Ta kalli Abbas tana ƙoƙarin saisaita kanta. Ya watso mata tambaya, wane ne wannan ɗin? Aimana ta yi ƙasa da kanta, jikinta na rawa, ta kasa kallon Abbas. Ki yi magana mana, kin yi min shiru. Ok, na fahimta. Masoyinki ne Almustapha ko? Aimana ta kasa cewa komai, sannan ta kasa haɗa idanu da Abbas. Bata yi aune ba, ta ga har ya shiga mota yana ƙoƙarin tada motarsa. Da sauri ta buɗe front seat ta shiga ta zauna, ba tare ta rufe murfin motar ba. Fita, fitar min a mota Aimana. Ɗagowa ta yi tana kallon Abbas da yake fitar da huci kamar wanda ya yi dambe. Tuni idanunta suka soma zubar da hawaye. Haba kalbi, shikenan daga na kalli wani waje sai ka ce wani nake kalla, a bar shi ma wani nake kalla shine me. Ni dai na san kai ne nake so ba wani ba. Kada kallon wani ya ɓata mana wannan lokacin. Kai nake so, kai ne a zuciyata. Ba zan taɓa kallon wani kallo irin na soyayya bayan kai ba. Abbas, kana da matsayi mai girma a zuciyata. Ta yaya zan iya yi ma wani kallon soyayya bayan kana kusa da ni? Aimana, ki fitar min a mota, ya faɗa a zafafe. Aimana rufo murfin motar ta yi ta gyara zamanta cikin motar tana kallon cikin idanuwansa wanda ba ta hango komai a ciki sai zallar rigima da ɓacin rai. Abbas, ni kake kora a motarka? Na kore ki ɗin. Ki je ki ci gaba da kallon masoyinki. Gashi can ya shiga cikin gidanku. Shikenan, Aimana ta faɗa ranta a ɓace. Ƙoƙarin buɗe murfin motar ta yi amma ya ƙi buɗuwa. Ta lura an saka wa motar security. Ka buɗe na fita. Hannunsa ya saka saman hannunta. Lokacin da hannunsa ya haɗu da nata ta ji wani iri gabanta na faɗuwa. Aimana, yanzu sai ki iya tafiya ki bar ni a wannan yanayin? To yaya zan yi da kai Abbas? Na gaya maka gaskiya ka ƙi fahimta ta. Ka buɗe min na fita. Hayati, zuciyata tana miki wani irin mahaukacin so wanda ni kaina ba zan iya misalta miki kalarsa ba. Na riga da na faɗa irin sosai ɗin nan. Zuciyata ce ta yi wata irin bugawa a sanda na ga kina kallon wani bayan gana a tsaye a gabanki. Shi yasa nan take na ji zuciyar tawa ta bani Mustapha ne. Ina da kishi sosai akan abin da nake so. Ki kiyaye kar ki sake kallon wani namijin in har muna tare. Ba zan sake ba Hayati, kai ne rayuwata gaba ɗaya. Ba zan sake ɓata ran masoyina ba wanda ya wanke dukkan wata damuwa a zuciyata. Hayati, ina tsananin so da ƙaunarka. Ƙaunar da nake maka ta kai matakin da bana iya kallon kowanne ɗa namiji.
Kai ne a raina, babu wanda nake gani sai kai. Ko ruwa na ɗiba zan sha, kai nake ganowa a ciki. Kai ne mahaɗin rayuwar da duk zan yi. Ka san sai da kai. Hannunsa da ke cikin nata ya damƙe sosai yana kallon idanuwanta. Mu yi alƙawari Hayati, duk rintsi duk wuya ɗayanmu ba zai iya rabuwa da ɗayan ba. I promise. Yes Hayati, I promise too. Hannu suka haɗa tare da jinjinawa, ta zare hannunta a hankali daga nasa. Idan ka tafi sai yaushe? Sai ranar ɗaurin aurenmu. Haba dai, da fa saura da yawa. Sati 3 ne saura ai. Ba zan ma iya ba. A baya ma bana sati ban zo Kano ba, bare yanzu da na ga ana neman yi min fin ƙarfi. Ka kwantar da hankalinka Hayati, babu wanda zai iya ƙwace maka ni. Na kwantar, irin kamar kayi bako ya mutu ɗin nan ko? Dariya suka yi sosai kafin Aimana ta fito da wayarta ta ɗan matsa kusa da shi kaɗan ta yi musu hoto. Guda ɗaya ta yi musu, ta sake saita wayanta tana kallon sa. Captain Smile, murmusawa ko yayi tana ta yi musu hotuna, ta mai da wayanta kan cinyarta. Amma za ka halarci dinner ɗin Uncle Yunus ko? Ba zan zo kowanne event ba, amma zan zo wajen ɗaurin aure. Shikenan, ka sauka lafiya. Ta faɗa bayan ta buɗe murfin motar ta fita tana ɗaga masa hannu har ya fice daga layin nasu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.